Da $200 na tashi ina maneji, na je siyan suya, ya yanka mana kabeji. Akwai abin da babanmu yake yawan gaya mana da ya ce kar ku yi batsa a waƙa. Idan har sai ka yi batsa a waƙa za ka samu mutum miliyan 1 su ji. So it's better for you ka samu mutum 1,000 wanda za su ji ka.
Ingantattu ya.
Yauwa, wannan is better.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Barka.
To, ga wanda yau ya fara cin karo da kai, da wa muke magana?
To, ni sunana Haruna Abdullahi, wanda aka fi sani da DJ AB. Ni rapper ne, kuma music producer ne, kuma quantity surveyor ne kuma.
Again.
Yes.
Yeah. So ka ce rapper. Mu a Hausance muna cewa gambara fa kenan.
Okay.
Saboda yanayin salon maganan, salon gina waƙar da sauransu, da irin yadda ake, saboda yawanci gambara za ga akwai irin zambo a ciki da sauransu, so haka rap shi ma yana da wannan. Ya aka ka fara rapping? Na riga na san cewa a Hausa ko kuma a society mu na Hausawa yawanci wani sabon al'amari ne, duk da yake kaga gambarar da na bada misali da ita tsohon abu ne, amma kuma rap music za a ce ai daga ƙasar Amurka, daga sauran ƙasashen Turawa ne da sauransu. Ya aka ka fara?
Well, gaskiya yadda na fara, daga farko na fara da haɗa kiɗa ne, kiɗan hip hop ya fi jan ra'ayina daga farko. So sai daga baya sai na fara rubuta nawa waƙar. Kasancewa na sauraron irin waƙoƙin su Lil Wayne da su Akon a lokacin. So sai na ce bari ni ma in gani ko zan iya wani abu a kai. Don at the same time kuma lokacin nan muna looking up to rappers irin na Yarbawan nan kamar su Olamide da su Da Grin, wanda za ka ga sun saka kalman Yarbanci, za su mixa shi da Turanci sai su saka, kuma mutane sun karɓe su.
Yarbanci a ciki. Da Turanci.
So shine muka ga mu ma there is a way da za mu iya saka na Hausa. Don dama ko a lokacin still akwai masu yi ɗin, amma irin bata samu karɓuwa ba sosai. So shine muka ce bari mu dan gwada mu gani. Dan asali ma Turanci muke yi. To sai daga baya muka zo muka fara sa Hausa a ciki.
Hausa a ciki.
So as muna sa Hausa a ciki sai fara samun karɓuwa. Lokacin babu ma social media. So sai ya kasance wani sabon abu, sai ka ga ana turawa ta Bluetooth.
Sabon abu.
Ka gane ai. Sai kuma muka zo muka fara uploading zuwa irin platform haka, online platform, sai mu dinga sharing link.
Kowa saboda wasu su samu.
Eh.
Akwai lokacin da ban sani ba ko za ka iya tunawa da babanku kun zo Liberty kun yi sabon album, ya ce gashi nan yana so a dinga sakawa a Liberty saboda promotion. So mun karɓa, na kira ɗaya daga cikin ma'aikata lokacin, I was the manager nasu na programs. So na ba su Rayan, shi ya je ya saka lokacin aka fara, aka ce an bayar a kada ma za su saka da sauransu. Kafin in ji ɗan takaitaccen tarihin ka, wata rawa mahaifinka ya taka? Saboda na riga na san cewa a cikin al'ummar mu ta Hausawa babban ƙalubale ne in zo in ce babana ni fa waƙa zan yi.
Eh, gaskiya haka ne. So ni gaskiya at that time, lokacin da muka dan fara, shine ya fi encouraging din mu gaskiya. Yana yawan gaya mana cewa fa zaka iya kaza, zaka iya kaza. To dan ba zan manta ba, akwai sanda ya siyo piano, ya ce mana ya kawo wani surprise. Mu cinka me muka yi, muka yi, mu cinka me muka kasa. Kawai sai muka ga ya shigo da piano.
Na kiɗa.
Eh, so ni kuma da na gani na dai san ina ganin wannan abu a Tom and Jerry.
Suna buga.
Sai na ce to amma abin ne ni normally dama ya ce surprise, na san maybe keke zai siyo ko wani game haka.
Wasa, yes.
Yeah, so da aka kawo wannan abin, ni dai bai wani ja ra'ayi na sosai ba. So sai aka kawo wani mutum yana koya ma yayyina da su Fizi. Daga baya Fizi ya joining din, suka fara. To a lokacin nan gaskiya ni ƙuruciya min yawa, ban wani gane ma me abin yake ɗauke ba. Shi kuma babanmu gaskiya yana son abubuwan music haka da entertainment ma.
Amma ya gane cewa a cikin ku kuna son ku yi waƙar ko wani abu ne makamancin haka?
Gaskiya a lokacin nan dai bai gane ba, sai da na fara ɗan tasowa sai na fara sauraron hip hop. To da ina sauraron hip hop, da dama ina sauraron hip hop, amma ban gane ma me suke cewa. Sai da na ɗan ƙara girma sai na fara understanding, oh, dama ga abin da suke cewa nan. So
Saboda turancin zaka ji shi a dame mu, haka muke jin shi da.
To shine da na fara developing interest. So shine shi kuma sai na encouraging ɗinmu. Yana ba mu CDs ɗin wasu tsofaffin mawaƙa da za mu iya ji, maybe mai picking wani abu a ciki.
Mawaƙa,
Ka gane ai.
Ya gane.
So at some point ma yanda ya believing ɗin in us, mu kanmu ba mu yadda cewa Ka gane ai, yes.
Za a yi haka.
So kawai muka ci gaba da yi dai as abubuwa na tafiya, yana ya yi supporting ɗinmu in various ways, kamar zai iya ba mu motar shi mu je show. Shi kawai abin da yake so, mun je show ɗin nan mu ɗauka video coverage ɗin abin da muka yi, mu nuna mai. To muka kawo mai, zai gaya mana ga abin da za mu gyara, ga abin da za mu gyara. So shine sai kuma wasu support kamar yadda ka ce. Kaga ni ban san kowa a FM radio station lokacin, kuma it was a big deal a ce an yi playing waƙar ka a radio.
It was.
So haka da connection da yake da shi zai haɗa mu da mutane. Duk a tsorace ma muke ka
Eh, ku uku a mota.
Gani nake kawai kamar ayya wannan dai to mu kuɗi ba wani kai to shi ne dai. To yayi supporting ɗinmu har zuwa muka zo muka tsaya da kafan mu, muka gane meye muka yi understanding ma industry din, because at that time we barely even have an industry. Kawai dai ana abu ne kara zube haka. So sai kuma da shigowar social media sai ya zamana mutane ma har za su bi ka a page ɗinka easily. Kawai in ka za ka yi wani sanarwa, mutane da yawa za su sani.
Za su so. Za ka iya bani labarin wane ne kai ta ɓangaren yaushe aka haife ka, ko nawa ne, in baka cikin masu ɓoye shekaru?
A ni ba na cikin masu shekaru. Shekaru na a bayyane suke. Well, kamar da na ce, ni sunana Haruna Abdullahi, but amma ana ce mun Abba, kasancewar an yi samun sunan kakana ne, that's baban mamana. So shine ake ce mun Abba. So shekara na 32.
Ku nawa ne, kai na nawa ne a gidanku da sauransu?
Okay, to. Well, a gidanmu babanmu yana da mata biyu. Ok, uku ne, amma Allah ya ma ɗaya rasuwa.
Allah ya ji kanta.
Uwar gida. So a wajen mamana ni ne na farko, amma overall gida a yara ni ne na huɗu.
A yara.
Ina da yayi guda uku. Yes, sai kuma kannai suna da yawa, kamar 13 juniors nake da.
13.
Yes.
Eh, ya magana karatu?
Na yi karatu a jami'an Ahmadu Bello University da ke Zaria. Na karanta quantity surveying. To,
Lokacin da ka je ka fara QS din, kana waƙan koko kan ka fara waƙa ne? Saboda za a tunanin cewa tunda har ga inda ra'ayinka yake, kila za a ji ka je ka yi wani performing art ko wani dramatic art a ABU Zaria da sauransu irin wannan. Ya aka ka zaɓi QS?
Well, gaskiya yadda aka yi na zaɓi QS, ni har na gama university, I don't ban I didn't really know ma me zan yi. Ban da passion for wani abu. Abin da na san ina da ra'ayin yi shine agric science.
Science.
So na apply na agric science, ban samu ba. So sai muna tafiya da babanmu ne, sai ce min kawai, to why not in QS? Sai na ce mai QS, ce su suna da kuɗi ne? Ya ce, "A ce, ai suna da kuɗi. Ai they work hand in hand with architects."
Kuma I remember babanku architect.
Yeah, architects, na san aikin architects, but ban taɓa jin wani abu QS ba sai ranar a bakin shi. Sai na ce alright, amma na ji an ce quantity, so na san it has to do with mathematics da calculations, and ni kuma I'm not really good with mathematics.
Ni ma ban ci shi ba.
Sai ce mu ai kawai aba ba wani abu ba ne kawai, ai kawai just one times two abubuwa na ce a to shikenan. Kawai na applying. So da na applying, sai na zo na je SBRS, through SBRS ne. Sunana ne number one daga Kaduna. Na samu admission a QS. Na je, to ni na sha 4 years ne ma. Ina zuwa kawai sai na ji Wasu abokai na suna cewa ok, ni na ce musu wai yanzu a nan za mu yi shekara 4.
Kaman biyar. Ce huɗu?
Sai wani ya ce wani huɗu? Ya ce ai na ai biyar ne. Na ce la ilaha illallah.
Allah, ce.
Muka zo muka shiga, muka fitar da course form ɗinmu, na ga ina mathematics wajen kala uku. Muka shiga class ɗin mathematics ɗin, na fito na ga to, na ce tab ɗija.
Eh, lissafi ya zo.
It was a challenge. So kuma lokacin gaskiya already ina music ina, har mutane ma sun san ni sosai.
A kai.
Na zo na shiga makaranta.
Makaranta ma.
Yes, na zo na shiga makaranta. So da na zo na shiga, it was very hard to keep up gaskiya. Dole makarantar nan ka shiga makaranta, you have to face makaranta.
Makaranta, yes.
So kuma music ɗin shi kuma I started something very big that at that time I had over, ina da kusan followers 100,000 da wani abu.
So kaga fara girma.
It was something, yes. To kuma gaskiya I really loved music ɗin da nake yi. Kuma at that time my music ya fara ɗan kawo min kuɗaɗe because za a invite ina can garin nan can zan samu kuɗi.
Performance.
Daga nan sai na ce kai, gaskiya I need to focus on makaranta. So sai ya zamana sai na yi planning ɗin Abubuwa na. Sai ya zamana da yake kasan ni yanda nake recording, I don't really need to go to the studio. A ɗaki na ina da setup ina wanda kawai zai recording, zai recording.
Oh, ya kake? Abin ka,
So recording ma ba komai ba ne a wajena. Yeah, naka yi ma maybe wani 3 weeks bai recording ba, and then kawai sai in ware kwana ɗaya in duka recording ɗin da zan.
Kawai sai kai wanda
So sai na zauna, sai na yi planning ɗin yawancin events ɗin da ake yi weekend ne. So weekdays na makaranta, sai in event ya kama mun dole zan je.
Za a je.
Sai in je. Kuma mostly na yi picking Saturday. The event in the Sunday ne, I don't think I will be able to make it saboda traveling ɗin.
Saboda Traveling, eh.
So sometimes kuma za ka ga an bada assignment. So da yawa na je show, za ka ga ina assignment ne ma. I'm right about Yes.
Oh, irin kafin ka hau stage da sauransu.
Ina assignment. Haka dai na dai samu na caccakuɗa. It wasn't easy, but haka dai na lallaba, na lallaba har na gama da makaranta.
Eh, so mu koma cikin harkar sana'a.
Yeah.
Wace babban nasara ka samu a ciki da ka fara har zuwa yanzu misali? Saboda wasu suna tunanin cewa okay, da an ji suna ce DJ Abs, a ce a wannan ai ga ya samu kuɗi, yayi wani ya. So ina son in ji menene nasarar da ka samu da ita.
Gaskiya babban nasara, kullum ina faɗa cewa mabiya ne. Duk wanda yake da mabiya kamar yadda nake da, gaskiya ya more a rayuwa. Saboda they are devoted. Ko me kai na putting out, zaka ga sun bi, sun yi rushing. Ka gane ai? To wannan abu is priceless gaskiya.
Waƙoƙinka sun kai nawa yanzu da kai?
Gaskiya I cannot count them. Ba zan iya ƙirgawa ba.
Wacce ce fitacciyar da duk sanda ka ji ta, ko da tafiya kake, zaka ce, "Kai, ina son waƙar nan a ranka"? Dole mawaƙi yana son duka waƙoƙinsa, amma dole akwai wadda in aka yi sai kamar Shata yana da bakan damiyarsa ko?
Gaskiya ni kawai ni wanda dai na sake yanzu to shine favorite.
Shine favorite.
Yes.
So kake duka su kalla su saurara kenan.
Ah, ba ai shine. To gaskiya wannan is a very very big achievement. Na samu wannan fan
Ya kake zama in zaka rubuta waƙa? Tunanin kake zama kai, ko ka sa akwai wanda za su ce maka ai kawai in abin ya zo za su rubuta su, kawai sai zauna yi tunani ya zan yi. Yaya kai kwakwalwarka take aiki in zaka yi waƙa?
Well, ni dai yanda nake, wani lokaci maybe ina harkokina ne and then sai idea sai ya zo mun. Sai in ɗauka recorder na yi recording ko rubuta. Wani lokaci kuma ban ma san wani irin waƙa zan yi ba, kawai shiga studio zan yi in danna kiɗa. So kiɗan nan da na ji shine zai sa ni in ma fito da mai zan ce. Ka gane? Akwai kuma abin da kawai haka nan zan zauna a rubuta, sai in je in samu producer, ko kuma ni da kaina in zauna sai in composing ɗin shi a yanda nake so.
Na gane.
Ko kuma kawai zan iya deciding, maybe na ga wani abu kamar lokacin da na yi wasu na zanga-zanga, abu ne kawai ya faru a nan, kawai da wasa kawai muka yi. Even though mutane sun so in yi recording waƙan in fitar, but ni I felt it was no need gaskiya.
Akwai waƙar ka ta tuwo.
Eh.
Za mu iya ɗan jin ko baiti ɗaya?
Tsaya, wanne kenan?
Wata waƙa ce da kai akan tuwo kake ta magana akai, ko tuwon shinkafa ne da miyar kuka da wane ne. So ina ta son
Riri ya koma shinkafa ga nama. Eh, okay, eh. Yes. Well, gaskiya, the thing is there's a more deeper reason da ya sa na yi wannan waƙa.
Me yasa kai?
Yeah, so ni gaskiya abin da ya sa na yi portraying cewa ni ambassador ne na abinci. Duba wani na la'akari da cewa ka ga nan arewa muke.
Arewa.
So and if you are into entertainment a arewa, kai dan in dai za ka tsaya a kai dan arewa ne, akwai abubuwan da ba za ka iya yi ba. Like for example, ba za ka iya zuwa sponsored event na kamfanin giya ba. Kuma ka tallata giya.
Musamman ɗan arewa Da sauransu.
Ko kuma na caca. Yeah, ko kuma na caca. So the best abinda brands ɗin da aka iya aiki da su shine brands ɗin abinci. Ya gane ai? Su Su mai, yeah.
So hikimar kenan.
So wannan campaign ɗin is more of like ina tallata kaina da wannan me yake da suna?
Harkar abinci.
Harkar, yawwa. So kaga tun daga lokacin zuwa yanzu na samu brands da suke son su yi aiki da ni bila adadin. Suna da yawa.
Eh, na ga har da su masu abin sha da sauransu.
Yes, za ka ga Like yeah, da an ce ma azumi ya zo, za ka ga vendors, local vendors da manyan vendors, za ka ga suna turo abubuwan su, products ɗinsu and all those things suna biyan kuɗaɗe.
Biju da waye.
Ka gane ai?
Eh, so menene damar da ake iya samu Ba tare da ɗaya ta ƙwace ɗaya ba, misali irin wannan endorsement ɗin da kake magana da kuma ainihin harkar waƙar? Saboda na ga mafi yawanci mawaka da 'yan fim da sauransu suna ƙoƙarin samun endorsement fiye ma da wani lokaci da aikin da suke yi na waƙa da fim ɗin.
Yes.
Ke faruwa?
Dole, saboda endorsement suna shigo da kuɗi. Ka gane ai? So kuma endorsement ɗin yadda suke aiki yanzu, da ka samu ɗaya, wani zai biyo ta. Ka gane ai? Da wani ya ga ka samu, zai ce shi ma yana so ka mai kaza, and then za ka yi. But kawai you just have to be smart about it. Ba kowane irin brand ba ne za ka ce za ka yi aligning da. Ka gane ai? Dan dole sai ka bi abin da ya dace da abin da kake yi, that is in line with your work. So in kai ɗauka abin su, za ka ga kawai effortlessly kawai kana yi musu aiki kuma suna jin daɗi.
Eh, bisa ga dukan alamu da abubuwan da suka bayyana, kana waƙa, kana harkar kaɗe-kaɗen waƙoƙin da sauransu, kuma akwai 'yan uwanka da suke yi.
Yes.
Daga wurinka suka samu ƙwarin gwiwa ko kai ne ka samu ƙwarin gwiwa daga wurinsu?
Gaskiya zan iya cewa it goes both ways. Don kusan mutane ba su sani ba, amma Fizi da Jiboy kusan sun riga na ma fara yin waka. Ni sai daga baya ne na fara yi. Kamar yadda na ce, ni da kiɗa nake haɗa. So sai daga baya na fara. So as muna farawa, mu ma muka fara irin abubuwan mu, mu ma mun inspiring din su, sannan su ma sai suka yi evolve.
An cuɗa juna.
Ka gane? Yawa, so shine gaskiya.
Eh. A ƙalubale fa, wani ƙalubale ne ke cikin harkar waƙa da kiɗa da waƙa, musamman a arewa? Kamar yadda ka ce, Hausawa musulmai a arewa, zaka ga yawanci irin waɗannan abubuwan muna da kafewa akan ba ma son sabon al'amari ya shigo mana. Menene ƙalubalen waƙa da
Ni dai ka tambaye ni, kalubale na nawa daban ne, na wasu kuma daban. Wasu suna ganin kalubalen cewa irin waka a arewa bai moving, bai zuwa kudu, bai kaza kaza. And ni kuma one thing da na sani shi ne, kaga shi waka arewa da mu da yan kudu mutane daban-daban ne.
Daban-daban ne ƙwarai.
Can never be the same people. Kuma babu yanda za ka kai yanzu ka taso ka ce kana so ka yi abu kamar yan kudu, sannan yan arewa wai su so ka. It's almost zai wuya.
Gaskiya zai wahala.
Ka gane ai? And then kuma wasu, they want to get, suna son su samu the same treatment da ake ba ma yan kudu a basu, which kaga in the first place, kudaden da suke kashewa, kai baka kashe irin su a nan arewa.
Zai wahala shi. Babu.
Kuma abin nan business ne, su suka kashe kuɗi, sun san yadda za su yi su ta fito. So kai kuma baka riga ka ga, you barely even have an industry. Ka gane ai? So ba zai yiwu a ce kana expected a baka the same thing da za a ba mu wani da kudu ba da ya kashe millions. So mu namu muna tasowa ne. Yanzu ka tuna da mawaƙan da aka yi da na kudu, su Two Face, su waye, har yanzu ba mu da wani ma wanda ya taso zai kawo to their level.
Na ba. Gaskiya ba.
Ka gane ai? So we are left behind, but amma muna progressing hankali a hankali. Dan 5 years ago it wasn't like this. Ka gane ai?
Yeah.
So shine, so wannan wani challenge ne da expectations da mutanen mu na arewa suke da shi, which ya kamata da upcoming artist ya kamata duk su dan kwantar da hankalinsu, komai lokaci ne.
Lokaci.
Za a kai wajen, za a kai wajen slowly but surely.
Yeah. Akwai lokacin zaka ga cewa wani lokaci al'umman mu din da muke cikin ta, kamar yadda na ce, yana da wahala ka ga uba ya ce bari ya taimaka ma yaya kan abin da suke son su yi, ko kuma ya gane cewa suna da ƙwaƙwalwa a kai. Mu kuma al'umman mu yanda take shine, yawanci in ma ba mu san abu, to lokacin muke fassara shi, mu zage shi, mu kace kace da shi. Irin wannan abin yana damun ka?
Gaskiya ni wannan bai facing irin wannan abin ba, saboda gaskiya babanmu shi ya me zan ce, ya yi guiding ya yi guiding din wa abin da muke yi, kuma mu ma mun ba da haɗin kai.
Ko hanya.
Don ni gaskiya a tasowa ina da tsoro sosai. A yanda na tun ina ɗan ƙarami na, ina da tsoro sosai gaskiya. So duk wani abu kuma da ya faru da ni, zan garzaya in gaya wa mamana, gashi gashi fa abin da ita take ba da most advices ina.
Da yake faruwa.
Ka gane ai? So ba ƙarya bane, harkan waka, through harkan waka da irin fame da abubuwan nan, easily zai saka kai deviating ka koma wani harka. So shine abin da iyaye suke tsoro sosai.
Ba ainihin waƙar ba.
Yawwa. So mu fitowar mu kuma kaga sai ya zama mun inspiring wasu yara da iyaye su kan suka ga, okay, so akwai wasu wanda za su iya fitowa ba tare da sun yi engaging a irin wayannan harkokin ba.
Irin
Ya gane? Idan akwai abin da babanmu yake yawan gaya mana da ya ce kar ku yi batsa a waka. Idan har sai ka yi batsa a waka za ka samu mutum miliyan 1 su ji.
So it's better for you ka samu mutum 1,000 wanda za su ji ka.
Ingantattu, ya.
Yauwa, wannan is better for you.
Na So kenan in za ka rubuta waƙa, kakan yi la'akari da wannan, ko akwai yanda kake in ka rubuta kila ka ba ma yan uwanka ka ci, ko shi baban naku ce, "Da Allah ku dan duba mun ku."
So Yes. Yes.
Kakan yi?
Idan na yi waƙa yanzu, abin farko sai na fara kunna wa ƙannena su ji. Akwai, ina da ƴan ƙananun ƙannai mata. Wayannan su ne number one fans ɗina. So ina kunna musu su ji, in na ga su, daga yanayin reaction ɗinsu Wannan ta yi ko ba ta yi ba.
Za ka gane wannan ta yi. In ka ga sun yatsa na fuska, akwai matsala.
Yauwa, and then kuma dama in the first place, fan base ina da na taso da su, ban taso da su akan wannan abin nan din na batsa ba da me me me. And ni kuma personally, what I think shi duk wani wanda kaga yana abubuwan batsa, bai da abin faɗi ne.
In muka koma muka kalli yanayin kasuwar waƙoƙi misali, za ka ga cewa akwai irin wasu za su ce sun sa Audiomack, wasu sun ce ana jin su a Spotify, wasu ana jin su a ta yaya kai kake harkar da zaka samu kuɗi a kai, baya ga maganar aje a yi performance da sauransu, ya kake kai watsa waƙoƙin har ka ci riba da su?
Well, wayannan platforms ɗin da ka kira, mu dama muna ɗaya daga cikin, ina ɗaya daga cikin pioneers ɗin da ya advocating for mutanenmu na arewa su koma amfani da wayannan platforms ɗin don sauraron mu, saboda through nan ne zaka ga artist zai gaining numbers har ya going me zan kira abun?
Ya kai wani mataki?
Zai yi matching da wasu artists globally, ka gane?
Na gane. Wato har yayi kaman kankan da su.
Exactly, it's all about numbers ɗin nan. So in ba kwa sauraron artist ɗinku, local artist ɗinku, ba su taɓa kaiwa wannan wajen ba.
Wayancan ba, na gane.
Yes, saboda yanzu idan wani artist ya zo yana so ya collaboration da wani, the first thing they check shine Spotify numbers ɗinka. How many monthly listeners do you even have?
Binka.
Ya gane, idan kowa yana so ya fi yanda yake. So ba wanda zai so ya waƙa da wanda ya fi. Ka gane, kowa yana so shi ma ya sama.
Ya sama haka.
Yes, so shine.
So ta nan ne ake kuma, to yaya royalty da sauransu? Ka san za a ce to ta yaya kuke samun kuɗi da wannan, tunda kila wasu zaka ga cewa akwai wanda suka taɓa mun kukan cewa in sun yi ɗin sun ɗora, wasu za su karɓa kamar agent ne suka yi musu wane ne. Kai tsaye kake yi koko haka, koko ya kamata mawaki da yake tasowa ya ce ya samu irin wannan agents da zai ce su ne suka shige mai gaba?
Gaskiya akwai ilimi sosai a cikin wannan harkar. Kamar yadda na ce, wannan music business ne. Ka gane, kowa da yanda yake. Akwai wanda shi kawai directly yake using su DistroKids ɗin nan da TuneCore da me. Akwai wasu da ba sa using wannan. Akwai wanda suna da distributors ɗinsu daban a wata ƙasa maybe haka da suke yi.
Daban.
Akwai, it depends on deal ɗin da kai signing da su. Akwai wanda za su yi distributing music ɗinka, amma kuma su za su dinga baka advance. Su za su yi signing ɗinka da wani amount of money da kuɗin da za a dinga kashe ma. So kai kuma through shows ɗinka da through wasu abubuwa, through nan ne za su yi recouping While suna cire ma naka kuɗi.
Za su cire kuɗin su kuma.
Ba zan so in faɗa yana yake ba. Na business sirri ne. Yawa, ka gane ai, but at the same time Yawwa, so I used to be independent gaskiya, wanda kawai zan ɗauka waƙa na ne in sa su Audiomack, Apple Music, but amma yin hakan akwai limitations, saboda yanzu misali ina son Apple Music su featuring ɗina a app ɗinsu.
Wanda yake so sai ya zo ya samu consultancy.
So I don't know how to contact them. But amma in kana aiki da wannan distros ɗin nan, wanda ka san su, za ka gaya musu abin da kake so, su sun san su Apple Music.
Duk sun sani su.
So they will reach out to them.
Yes. So sun rage ka aikin ma kai ma.
Kuma sannan banda wannan, having them zai sa ka ga yanayin yadda kake dropping waƙoƙin ka ma is different from other people. Ka gane ai, za su suna ba da monthly report ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, this is what works, this doesn't work.
Na
Ka gane ai.
Kai ma in ka zo safiyar next kila za ka yi gyare-gyare da
Ne Yes, but even though za su iya baka za ka ba su percentage ɗin su idan wannan ya zo.
Eh, dole ai wannan.
To ana samun kuɗaɗe, amma kawai it depends on your numbers. The more numbers you have, kana samu. Kaga har TikTok ma kamar ya ma fi biya, because mutane za su using sound ɗinka. The more aka using sound ɗinka, is money for you.
Zama royalty yake ciki.
Da Facebook kuma ma shi yanzu duk abin da kai posting zai iya generating ma kuɗi.
Kuɗi, yes.
So kaga it's all a game of numbers. So shi
Idan yanzu misali yaro ya zo ya ce maka, "Ina son in fara waƙa, DJ AB, ta ina zan fara?" Me zaka ce mishi?
Gaskiya yanzu yaro ya zo ya same ni yana so ya fara waƙa, the first thing da zan fara dubawa shi ne, abin da na fara tambayan shi ne, baban shi ya yarda ya waƙa?
Ya waƙa.
Maman shi ta yarda ya waƙa?
In dai har yana da family support, to wannan shine first step. So that means sai kuma ka the next thing zaka duba passion din shi yaron.
Abin da yake so.
Yana da passion. Da gaskiya, one thing I don't like shine in ga unserious artist. Ana son ganin unserious artist.
Wanda bai mai da hankali ba.
Yawwa, you are supposed to be very well disciplined. Kai ya zamana cewa you easily get distracted. Ka gane ai, because distractions ina akwai su.
Nan da nan abu ya zo a ɗauke maka hankali.
Yanzu nan za ka ga kawai yaro yana waƙa da kyau, kawai daga ya ɗan samu ɗan canji kawai shi kenan.
Sai hankali ya kauce.
Sai kawai ka rasa gane ma me suke yi. Sai shaye-shaye. Kaga wannan shaye-shayen shine babban abin da yake lalata career. Yeah.
Yeah. So idan baka waƙa, baka komai, wanne extra activities kake yi?
To, ina buga game da snooker. Kullum za ka ga na wajen snooker. Ina buga snooker da abokanai na. And then ina traveling gaskiya. Maybe na gaji da Kaduna yanzu, zan buga mota in yi Abuja ko in je Kano. Sai in ɗan refresh mind ina in networking with new people, sai mu dawo, sai a ci gaba da game ɗin kuma.
Ɗaukaka tana da wahalar sha'ani. Na tabbatar kila yanda zan cika rigata da iska in yi ƙofar nan in yi kwanan can hankali na kwance, kila kai ba za ka iya yin haka ba. Ya kake managing irin wannan, kana son ka fita amma da ka fito aka dinga "AB ne, DJ AB ne", kana sakewa? Wannan sa ka ji kai amma ni ban shiga harkar nan ba.
Gaskiya tabbas hakan ya sha faruwa ma, amma menene, ni abin da na sa ma kaina shine gaskiya ba wani wanda zai hana ni jin daɗin rayuwata. Babu yanda za a yi kawai wai dan saboda ni DJ AB ne sai ka ce kawai yau na ji ina son in ci ƙosai a can, ba zan je.
Ba zan je kan kwanan ci sai ba.
In je in ci ƙosai na, ba ruwan ni, ban ma san mutum ya nuna ma ya gane ni. Kawai ka yi minding business ɗinka in samu in ci ƙosai na in wuce.
To amma kuma ai dole za su sai dan dala mu dan ɗauki hoto mu dan yi kaza.
A No, hoto Hoto za mu yi hoto normally, amma kawai matsalan shine wasu wani lokaci ba su da sense of approach.
Wannan normal.
Yadda za su yi approaching ɗinka za ka ga is quite disrespectful. To kai kuma lokacin ka san to kowa mutum ne, ɗan adam ne kai ma, to dole maybe
Amma in ba a yi maka wannan ba, kana irin saboda yawancin akwai celebrities ko in ce wanda aka sani suka yi suna a duniya, za ka ga wani lokaci akwai ɗan fa jin kai ɗin nan da faɗin.
Na gaya ma sense of approach ne. Akwai wanda in ya zo yadda ya approach ina ni ka san ba abu da na izini kamar mutum ya zo ya ce, "Wala kana kama da AB."
Ya, okay. Wani ya gane ba, ya san kai din ne.
Kana gaya mu ya fi sani To kana gaya mu wannan zan ce, "A to kanin shi ne."
Kanin shi ne ko wan shi.
Ni ma sai in fuske, sai ka ga ka hanya ko dai kana so ka rena mu wayo. Sai kai ma kana so ka rena mu wayo.
Eh, ce to
To sai a dan mai da abun wasa, sai shikenan. Ya gane.
Ya magana, kana da iyali?
Iyali?
Banda na iyaye da yan uwa da kanne, mata da yara.
A ban da gaskiya.
Ya kake da yan matan da za su zo su yi ta DJ AB? Dan dole ne Instagram ɗinka zai cika da messages, Facebook ɗinka komi zai cika. Abin da ya sa na ma wannan tambayar, yana da wahala ga wanda ya suna kaga cewa bai samu matsalar ruwan ido wajen zaɓen wanda zai zauna da su ba, iyali, saboda ina ga yana da muhimmanci, saboda bayan ka yi suna da next abu mai muhimmanci shine iyalin da zaka tara. Ta yaya irin ku ya kamata za ku tantance matan da za ku so na gaske cewa wannan ba son DJ AB ba ne, ainihin kai suke so?
To ai shine matsalan ai. Shine matsalan. Ba ka taba gane waye waye ba. Kawai sai a hankali.
To kai ma ko sai mun ɗauke ka mun yi wani garin ne wanda ba a san ka ba, ka nemo a can.
No, ni a jira ni. Na abu yayi setting za ka ga komai zai bayyana insha Allah.
Akwai a cikin celebrities, su aka fi shiri da su?
Gaskiya ba da yawa ba. Dan ni gaskiya I like to keep my circle very very small.
Su waye small ɗin?
Very small. Kaga Diesel number one. Shi ne wanda he's like a brother to me gaskiya.
Diesel, yeah.
Yeah, saboda mutum ne wanda zai zo garin nan. Za mu iya zuwa gidanmu ci abinci.
Diesel da yake Yes.
Yes, Diesel.
Seattle.
Yauwa, sai kuma Ado Gwanja. Ado Gwanja ya shigo Kaduna, suna shigowa za su kira mu. Za mu je a buga game. A ɗan catching cruise. So gaskiya ina shiri da Ado Gwanja sosai. So daga nan kuma gaskiya
Ana yawan ganin ka da Hadiza Gabon in kuna wannan mene games na abubuwan endorsement ɗinku da waye. Mutane da yawa suna kallon kuna bala'i shiri.
Eh gaskiya, eh, tabbas sosai.
To ko nan za mu nufa?
Ah, eh to.
Ka san tambayar da nake kujerar nan a matsayin ɗan kallo nake akan titi.
Haka ne.
Amma wannan tambaya ya yi shi tun da daɗewa kuma Ya, to ba wani abu.
Ni tawa nake son in ji. Idan yanzu na ce a mai da kai shekara 18, ka koma ɗan shekara 18, me za ka yi daban?
Shekara 18?
A mai da kai ɗan shekara 18, teenager, sabon jini, me za ka yi daban?
Gaskiya da ba zan yi QS ba. Da tun farko da ba zan ma yi science ba ma.
Da me za ka yi?
Arts zan yi. Gaskiya.
Me ka gano a cikin art?
Art, saboda gaskiya da ce theater and performing arts dai, ina ganin zan yi bala'i sosai a nan. Yeah, amma gaskiya na ji jiki a QS.
Kuma gashi baka aiki ila da shi ko?
Wani QS ana ɗan yi gaskiya. Akwai brother ina da is an architect. So muna ɗan abubuwa. She is very well experienced gaskiya. So muna ɗan.
Me ya kamata matashi ya gane a matsayin cewa ga basirarsa, ga abin da yake son ya karanta, ga kila abin da ma iyaye za su ce ya karanta?
Idan yaro yana da passion ɗin yin wani abu, ni dai gaskiya iyaye kawai gwara su yi supporting ɗin shi akan wannan. Ka gane ai? Even though na sai wannan complicated waje ne, ka gane ai, amma gaskiya abin da mutum ke da passion for, so ya fi yin shi da kyau gaskiya.
Abu ne. Da kyau haka.
Yes, dan mostly za ka ga wasu iyayensu suna son su yi medicine ne ko wani wannan, shi kuma computer ne ya sa gaba. Ka gane ai? To kuma yanzu duniya ta canza.
Ta canza.
Dole iyaye fa sai suna la'akari da the fact that duniya ta canza. Kaga kamar ni I'm very proud cewa na karanta QS.
QS, yeah.
And kuma I'm not regretting cewa na karanta QS, saboda na samu wani ilimi na daban.
Na daban.
Ka gane ai?
Bayan abin da kake da basira.
Which abin da ya sa ma na my going for QS. Then so many times ina tunanin maybe zan canza course ɗina. But then sai na ce kai, ai inda na fara abu wallahi sai na gama shi.
Sai ka ƙarasa.
Kuma na ce bari na haƙura na gama. Ka gane ai? So gaskiya duniya na canzawa. Yanzu kuɗaɗen da mutum zai samu a zaune yana yin abin da makes him happy. Irin it's crazy.
Yana zaune.
Za ka ga wani likitan da ya yi wahala ya sha wuya, wallahi ba lallai ya ga irin wannan
Akwai irin su wannan YouTuber din Ali Abdaal.
Yawwa.
Ake likita ne amma yanzu da as a YouTuber shine abin da ya bashi kuɗi da farin ciki a rayuwa.
To ka gani? So wannan shine ya kamata iyaye su yi la'akari da cewa duniya na canzawa fa. Kuma ka san an ce Allah ya ce shine zamani.
Shine.
To dole ne you have to believe in abin da yaronka yake son ya yi.
To wani abinci ka fi so?
Abinci? Gaskiya abincin da nake so suna da yawa kuma suna caccanzawa lokaci. Da dai ina son jollof rice, amma yanzu ina son Chinese rice sosai. Eh. Amma kuma nama shine abin da a kowane irin yanayi ba zan iya cewa ba zan ci ba.
Mun yi anko a nan.
Zan ci gaskiya, ina son nama.
Ka ɗauka ka kai matakin da kake so ka kai. Ya za ka yi ka tabbatar cewa waɗanda suke tasowa ka bar musu wani abu da har bayan baka za su iya cewa wannan shine legacy DJ AB?
Ba so ni magana nan ba, amma dai kawai.
Tana da muhimmanci.
Eh, tana da muhimmanci. So actually akwai abin da muka so mu mai a wannan shekara. Like za mu fito da kaman creative hub ne haka. In case yaro ya taso yana son ya waƙa, easily zai samu, da ya zo wajen mu za mu iya connecting ɗin shi to network na producers ne, graphic designers ne, da engineers da meme wanda zai sa Yawa, wanda zai sa ka samu waƙa mai kyau.
Ƙirƙiran abubuwa.
Saboda yanzu in ka lura za ka ga da ana yin waƙoƙi, ka ji wani ko waƙa maybe bata samu mixing mai kyau ba, ba daɗin ji. But amma yanzu za ka ga duk yawanci yara da they are upcoming, amma in suka tashi yin waƙa za ka ji sound ɗinsu is very good. Yau wato duk wannan abin yana ɗaya daga cikin networking, irin kowa ya san juna, ya san inda zai samu aiki mai kyau. Ka gane ai? Daga nan kuma mu wayar da kan youngins na business side of music ɗin. Not just daga san kowa kawai "I just want to make music, I want to make music."
Bayan yin abin da
You want to make music, how are you going to make money with your music?
Wanda shi ne ya fi muhimmanci.
Yau shi ne ma ya fi muhimmanci. Dan yanzu you can be famous and then baka da ko sisi, wannan is bad gaskiya.
baka da ya
So akwai kuma wani decisions da wasu kuɗaɗe da in kai spending a waƙa yanzu haka a arewan mu yanzu akwai certain amount of money da in kai spending akan music, asaran kuɗin ka kai. Ka gane ai?
Wato ka irin kashe kuɗi da yawa.
Yawwa, in dai business za ka yi, in dai za ka yi abu, in dai baka duba business side of abin nan ba, wallahi Kawai yawwa, ba lallai ka ci riba.
Lalle a ci riba. Kuna son Kuma yana cikin abin da kuke koyarwa.
Exactly. To mutane su yi understanding business side na music.
Wannan legacy ne mai kyau.
Ba ma music ba kaɗai, har da like Influencing the content creation. Ka gane ai? Akwai brands ɗin da they cannot work with you based on irin content ɗin da kake yi, kai kuma baka sani ba. Kana nan kana having hopes cewa ai wani zai neme ka, which content ɗin da kake bayarwa, it doesn't align with them. Ka gane ai?
Na gane.
So dole sai da kuma Shaping character.
Dole.
Ka gane ai?
Saisaita waye wannan mutumin ma.
Yawa character Yawa, bai zamana ka yi wani abin Da in wani ya gani a wani ƙasa zai sha'awanka.
halayya da sauransu.
Ka gane? Ba wai kawai abin da wani zai gani ya tir ba.
Na Me za ka iya yi bayan waka?
Ka gane ai? So shi ne. Abin da zan iya yi bayan waka? Gaskiya akwai abubuwan da nake yi ma. Mutane dai wasu ba su sani ba gaskiya, amma very recently na fara harkan business na motoci.
Motoci, okay.
Yes, shigo da motoci and then, yeah, saida. Akwai abubuwa dai da yawa da muna da plans yi wannan side hustles haka wanda they are good.
Wanda kamar side
Yeah.
So za ka iya rufe min da baitin wata waka, kowace iri ce?
Okay. Da $200 na tashi ina maneji, na je siyan suya, ya yanka mana kabeji. Ya mata lafiya wallahi. Allah ya mata.
Yes.
Ina ta faman magana shiru, ashe ma bai ji. Network was poor as the rain was pouring. Babu wajen chilling, ko ina na je boring. Ah, this is embarrassing.
Yawanci ni abin da na fi iyawa shine in zauna in rubuta, in tsara program. Amma idan na gama interview, to insha Allahu rabin ta ba lallai in tuna me nayi ba. Saboda wani lokaci magana in ta fito, ban san ta fito ba sai bayan kila na je na san sai wai yaushe ne wannan tambayar ne. So it's the same thing, shine talent din ai.
Haka ne.
Eh, so abu yana sauka ne, zaka ga ya shigo ya fita, so wannan is very
Wani lokaci sai ma a wajen performance ɗin zan manta duka abubuwan lyrics ɗin waƙar.
Eh, zai zo.
Ko countdown ɗin da na yi perform da Gaba ɗaya wani su akwai wasu waƙoƙi da suka shigo da na ma manta da lyrics ɗin.
Na countdown da aka yi na shekara.
Kuma it's not like wai ban ji, ina ji. Kafin in hau stage wani lokaci ina ɗan yin rehearsal haka. But amma abin da so many ne da
Wani ma zai iya ta tafi, wata ta zo da
Yes, gaskiya ba kamar da ba. Da zan iya like just for a specific performance zan rubuta sabon waƙa ma wanda kuma I will memorize it and then kuma zan yi shi at the spot.
Abu. Me kake so?
But amma as time yana tafiya, sai ya zamana abubuwa sun yi yawa akan, so you cannot remember.
Akwai dabarar da mutum ya kamata ya yi in yana samun wannan?
Gaskiya dabarar shine
Kamar mawaƙi sabo da yake tasowa.
Mawaƙi sabo, yawanci sabon mawaƙi yana tasowa ba lallai ya facing wannan ba, saboda yana da passion ɗin abu.
Amma kila
Ba baka damu da kuɗi ba. Ka gane? Amma da ka fara tafiya ɗan
Eh, an
za ka ga kana manta da wasu abubuwa.
Ka san muhimmancin wannan magana da muka yi shine ina son ne mutane su gane cewa da mawaƙi, da ɗan jarida, da injiniya, da kowa da yake da wata basira mutum ne.
Duk mutum ne last last, gaskiya.
Shine.
Haka ne.
Ina godiya sosai, DJ AB, da ka samu tattaunawa tare da ni, kuma in Allah ya so za mu ci gaba da bibiyar abin da kake yi, kuma muna da Na gode.
Na gode sosai. Na gode sosai.
To, assalamu alaikum.
Allah ya taimaka.